Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Mashahur, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Khalid kuwa kin sakin jikinsa yi a motar Hafiza, sai jansa take da magana yi mata banza. Haushin abin da mami ta yi ma yarinyar shi yake je har yanzu, don haka mami na yin fakin ya buɗe motar ya fita kai tsaye fata ɗinsa ya nufa. Mami da Hafiza suka bi shi da kallo. Girgiza kai mami ta yi ta buɗe motar ta fito. Yana shiga ɗakin shi ya fara neman wayar daɗi na shi, cikin sa'a ya samu wayar ta shiga. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Dad, ya kasuwar? Tun da ake neman ka a waya ba a samu ba." Ya ce, "Ina tare da baki ne mai san, amma yanzu sun yi sauƙi, yanzu zan dawo gida insha Allah. Dadi, ina fatan jan alkhairi daga bakinka game da maganar Hanifa." Alhaji Tijjani ya dawo natsuwarsa sai yanzu ya tuna da maganar, wallahi jama'a sun sanya ya manta. Ya ce, "Mai son, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za mu koma yanzu ni da Alhaji Lawan insha Allah." Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wata irin fargaba domin zuciyarsa bata bashi cewar za a samu nasara ba. Ya ce, "Shi kenan daɗi, ina sauraron ku." Kashe wayar yayi ya kwanta da gingine ya kura silin ido yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da ita a ɗazu. Alhaji Tijjani kuwa bayan sun yi sallar isha'i kamar jiya suka nufi gurin Abu. Yau yana cikin gida sai da suka aika yaro aka yi masa sallama da shi. Abu bai bata lokaci ba ya fito. Dama ya tsammace su suka gaisa cikin mutunci. Alhaji Lawan ya ce, "A ran mun dawo domin karɓar sakamako." Shiru Abu yayi na minti 2 ya ce, "Alhaji, ku yi haƙuri don Allah, kamar yadda na faɗa cewar zan zaunar da yarinyar jiya, to na zaunar da ita kuma ta tabbatar min da cewar ta yi na'am da zaɓi na, saboda haka ina yi wa wannan yaron fatan alkhairi." Alhaji Tijjani ya ji wani irin gumi na zubo masa yana mamakin ashe a duniya akwai abin da zai ce yana so ya kasa samun shi. Alhaji Lawan ya ce, "To a ramma babu komai, Allah ya sanya alkhairi a cikin, mun gode." Yanda ya faɗi maganar zaka san ransa ɓace yake. Alhaji Tijjani ko bakinsa mutuwa yayi, wani irin kallon tsina yake watsawa Abu ɗin, ya buge babban rigarsa ya bar gurin. Alhaji Lawan ko ya tsaya suna sallama da Abba kafin ya biyo bayansa. Dadi jikinsa babu kwari ya shiga gida, duk da cewa kasuwa ta yi kyau an samu kuɗi sosai, amma yana fargabar tunkarar Khalid ɗin da wannan maganar mara daɗin ji. Tun kafin ya shiga falo ya fara jiyo hayaniyar maganar ta ya tsinta inda take faɗin, "Khalid, in dai ni ce na haife ka to ban amince ka auri wannan yarinyar ba, ka auri Nasirin. Idan baka son ta ka je ka nemo wata yarinyar, domin wannan yarinyar da kake so bana Allah da Annabi ba ne, ko kun yi aure ba zai yi karko ba saboda kun gama taɓa junanku a waje. Ido na ya nuna min na gani, dama so nake mu dawo gida a yi wacce za a yi, domin wannan karan ina ji ina gani ba za a yi abin da bai dace ba." Cikin ɓacin rai Alhaji Tijjani ya shiga ciki yana kallon yadda mami ɗin ta yi tsaye kan Khalid tana zuba masa masifa, ya ce, "Wai ke mami, me yake damun ki ne?" Duka suka juyo suna kallon sa domin ba su yi tsammanin shi ba. Khalid ya dago idanuwansa wanda ya kada yayi jajire na kallon mahaifin nasa. Dad ɗin ya ci gaba da cewa, "Wannan yarinyar da yake ta magana akan ta, idan matar ce sai ya aure ta, idan kuma ba matar shi bace ba zai aure ta ba. To ki shiga hankalinki." Mami ta fashe da kuka tana faɗin, "Daɗi, abinda zaka ce kenan? Duk abinda na faɗa ban yi ƙarya ba, kuma ga Hafiza nan shaida, mun gansu da idanuwanmu yayi ƙaryar ba shi da lafiya. Yarinyar ta zo har asibiti sun kulle ƙofa, da ƙyar na samu ya buɗe ƙofar, shine ya ɓoye yarinyar a ban ɗaki, ko ba haka ba ne?" Ta faɗa tana kallon Khalid ɗin da kanshi yake sunkuya a ƙasa, wani irin kirma jikinsa yake yi na tsananin ɓacin rai, ya rasa shi mamansa ta zama burkitacciya. Alhaji Tijjani ya zauna kusa da Khalid ɗin ya dafa kafaɗansa tare da faɗin, "Abin da mahaifiyarka ta faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?" Kukan mami ya tsananta, wato bai yarda ma sai ya tambaye shi ba. Khalid ya dago kan shi da ke sara masa ya ce, "Daɗi, duk abin da mami ta faɗa haka ne." Gyaɗa kai daɗi ya ce, "Mai ya kai ka hospital?" A hankali ya ce, "Dad, mami ce wallahi jiya na dan kwana da zazzaɓi, amma kafin safiya ya sauka shine mami ta matsa dole sai mun je asibiti. Na samu dakta ya sa min ruwa, na ji kwari a jikina yanzu."
Gyaɗa kai yayi ya ce, "Aka yi kuka kulle ƙofa da yarinyar mutane? Duk dai na san kai baka sha'awar aikata zina, amma shaidan zai iya rinjayar ka." Cikin damuwa ce, "Dad, yarinyar ce ta zo duba jikina a lokacin, to jin muryar mami din yasa na kulle ƙofa na ɓoye ta a toilet saboda sanin halin mami din ba ta ƙaunar." Ya katse shi ta hanyar faɗin, "Mai son, da gaskiya yarinyar na son ka? Shine mahaifinta ya ce ya zauna da ita, ta ce ya zaba mata miji. A taƙaice dai mahaifinta ya ce ka yi haƙuri ka nemi wata domin ya yi mata miji dan uwanta, kuma ita ma yarinyar ta amince da zaɓin sa." A zabure ya ce, "Wallahi ƙarya yake da yarinyar shi bata da miji sai ni. Duk abin da ya faɗa muku yayi ƙarya daɗi. Yarinyar ita ce ta fara nuna min so tun ba na son ta nazo ina son ta, kuma ko ɗazu ta ƙara tabbatar min da haka. Tana kuka tana komai muka rabu da juna." Alhaji Tijjani ya kasake yana tunanin wannan Ya ce, "Yanzu na fahimci cewar wancan matsiyacin mutumin ne gemun banza shine baya so ya baka yar shi. Yarinya na son ka, shi kuma yana so ya rusa muku farin ciki saboda mugunta. Wallahi da ina da hali sai na daure shi." Ya ƙarashe maganar a zafafe. Mami ko kuma ta yi ta zauna tana hamdala cikin zuciyarta, a ganin ta tunda uban yarinyar baya so, to su ma dole su haƙura. Cikin wani irin yanayi na tashin hankali ya miƙe tsaye, ƙoƙarin fita yake, duk suka bi shi da kallo, sai da ya kusa zuwa bakin ƙofa ya faɗi a gurin. Cikin tashin hankali Alhaji Tijjani ya kansa yana salati. Mami da Hafiza suka karasa gurin cikin tashin hankali. Waje fita da sauri ya kira ɗaya daga cikin securities, ɗaukar shi suka yi suka fita. Direba ne ya buɗe motar suka saka shi cikin. Alhaji Tijjani ya shiga ciki da damuwa suka fita daga gidan. Mami da Hafiza suka shiga mota cikin damuwa suka bi bayan su. Hafiza hawaye take sharewa tana faɗin, "Mami, kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? Wannan faɗuwar da Bura ta yi tana nufin abubuwa da dama. Dan Allah ki dinga haƙuri, abu komai a sannu." Mami shiru ta yi kawai, zuciyarta duk babu daɗi. Motar daɗi ɗin take bi wacce take wani irin gudu kan titi. Kai tsaye private hospital suka nufa, emergency aka nufa da shi. Alhaji Tijjani sai kaiwa yake yana kawowa a gurin, yana ganin kamar matar tashi ce silar faruwar komai. Wata zuciyar ta ce masa babu mutumin da ya jefa rayuwar ɗanka cikin bala'i da damuwa sai wancan mai gemun banzan wanda ya kasa fahimtar abin da yake faruwa. A take ya ji wata irin tsanar Abba ta kama shi, cikin zuciyarsa yake faɗin har in dai wani ciwon ya kama ɗan shi ta sanadiyar wannan abu, to babu shakka sai yayi shari'a da shi. Wanda su mami suka iso asibitin, Alhaji Tijjani wuta ya buɗe mata sosai yake zazzaga mata bala'i yana faɗin, "Idan kuka kasa," zuciyarsa ta yi buga, "da ke da wannan matsiyacin mutumin, wallahi sai na ɗaure ku." Mami dai shiru ta yi, jikinta duk yayi sanyi, yanzu kuma ta fara nadamar abin da ta aikata wa ɗan nata. Hawaye ta share lokacin da ta tuno maganar da ya faɗa mata a asibiti ɗazu da yake cewa, "Mami, idan kina buƙatar kwanciyar hankali na, ki so abin da nake so, shine zaki ga walwalata da farin ciki na." Hawaye ta share cikin sarewa da al'amarin, ya kalle ta da fuskar a turbine ya ce, "Baki fara kuka ba tukunna, wallahi wani ciwon ya kama shi sai na bata miki rai." Hafiza da ta ga daɗin nasu yana daga murya ta yi saurin karasawa kusa da shi tana rarrashin sa da kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Tana kuka ta ce, "Daɗi, me dakta ya ce game da Khalid din?" Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon yar tasa da damuwa a fuskar sai ya ce, "An shiga ciki, dakta bai fito ba tukunna, amma numfashinsa ya ɗauke gaba ɗaya." Hankalinsu ya ƙara tashi, mami sai ta fara addu'a cikin zuciyarta. Hafiza kuwa hawaye ta fara sharewa cike da tausayin dan uwanta. Dakta ya fito ya kira Alhaji Tijjani, wani ofis suka shiga. Dakta ya cire gilas ɗin da ke idonsa cikin damuwa ya kalle shi ya ce, "Alhaji, gaskiya an auna arziki sosai domin yaron ka jininsa ya yi sama irin wanda ba a so. Tsananin damuwa da fargaba gami da ruɗu su ne suka haddasa masa shiga wannan halin. Gashi dama babu cikakkiyar lafiya a tare da shi. Shi yasa yadda ya miƙe jiri ya yar da shi. Yana da kyau a kiyaye duk wani abu da zai bata masa rai ko kuma ya sanya shi damuwa. Insha Allah shi ma zai daina in har za a bi ka'idojin komai."
Alhaji Tijjani ya ce, "Insha Allah dakta, yanzu jikin nasa da sauƙi?" Dakta ya ce, "Alhamdulillah, ya samu bacci yanzu, ka kwantar da hankalinka."
Ajiyar zuciya ya sauke yi wa dakta godiya ya fita. Kan mami din ya tsaya, muryarsa babu sauƙi a cikin ta, ya ce, "Maza ku koma gida domin zaman ku a gurin nan bashi da amfani." Mami ta dago jajayen idanuwanta tana kallon sa cikin rawar baki ta ce, "Ya jikin mai?" Kafin ta karasa ya duka mata wata irin tsawa a harzuke ya ce, "Ba a sani ba. Duk ba ke ce kika zama silar faruwar komai ba za ki tambayi jikinsa? Yanzu da kin damu da shi ai ba za ki yi masa abin da zai jawo masa hawan jini ba." Hankali a tashi take kallon mijin nata, yanzu yaron nata ne yake da hawan jini ko su da suke manya Allah bai dora musu ba sai shi. Ta san hawan jini mungun ciwo ne, dole ta yi taka tsantsan. Bala'i yake zuba mata sosai haɗe da cin mutunci. Mami ta yi da ta sanin abin da ta yi. Ita kuwa Hafiza mami ta kama suka fita daga gurin tana share hawaye, da ta san wannan tashin hankalin za ta zo ta tarar da bata zo gidan ba. Abin da take faɗa kenan cikin ranta. Haka suka koma gida zuciyoyinsu duk babu daɗi. Lokacin Mus'ab ya daɗe da yin bacci gurin mai aikin mami Habiba. A firgice ta tashi tana zara ido cikin ɗakin duhu dundun, kasancewar ba sa kwana da hasken wutar lantarki, duk sun kashe ƙwaya kwayan gidan. Hannunta na kirma ta lalubo karamar torchlight inda suke haskawa ta kunna, tana kallon ɗakin, jikinta sai rawa yake yi ga wata irin faɗuwar gaba da take ji. Takurewa ta yi guri guda, wasu irin hawaye suka fara biyo kuncinta. Mummunan mafarki ta yi wanda ya yi matuƙar gigita ta da bata tsoro, wai Khalid ya mutu, gashi kwance a makara, mutane sun ɗauke shi za su kai shi makabarta. Lokacin ne ita kuma ta fito daga gida tana kuka tana rirriƙe makarar tana faɗan, "Kar ku raba ni da shi, ba mu yi aure ba, bai mutu ba, don Allah ku sauke shi, wallahi bai mutu ba."
Kuka take sosai tana rirriƙe makarar.
Sai ta ga Abu ya ratso cikin jama'a ya zo yana jin hannunta, ita kuma tana turjewa tare da riƙe makarar. Abu ya ki cewa komai sai jin ta yake. A lokacin da ta ce, "Abu, ka sake ni, kar ka raba ni da mijina." Muryar Abu din ta je yana faɗin, "Hanifa, kin ga mijinki nan." Tana juyowa ta ga Nasir yana yi mata murmushi. Abu ya kama hannunta ya haɗa da na Nasir din yana faɗin, "Hanifa, wannan ne mijinki." Lokacin ta farka a firgice, kanta ta sanya tsakanin kafafuwan ta, gabanta na wani irin bugawa. Yanzu idan Khalid ta yi mata da gaskiya za ta yi da rayuwarta? Zuciyarta ta ce sai ki haƙura ki yi masa addu'a kawai. Girgiza kanta ta yi kamar wata mahaukaciya, ta duro daga kan gadon waje ta fita, ta tsaya tsakar gida tana zara ido. Karfe 3 na dare, gari ya yi tsit, hanyar fita ta nufa tana tangaɗi. Nasir ya ji motsi a soro, da sauri ya kunna torchlight ɗin sa ya miƙe zaune yana faɗin, "Waye a nan?" Hanifa ta dawo hayyacinta, suran take bi da kallo tana tunanin ya aka yi ta zo cikin gidan. Ta yi nufin komawa da sauri, lokacin da kuma Nasir ya fito yana haske ta da torchlight ɗinsa. Kallon juna suka yi, gaban ya faɗi ganin yadda idon ta suka yi jajir sun wani juye, bakin su na rawa ya ce, "Hanifa, ina zaki je ne? Me ya fito da ke yanzu?" Kafin ta yi magana suka ji muryar Abu yana faɗin, "Nasiru, menene ya faru?" Hanifa ya gani tsaye a jikin ƙofar fita, cike da mamaki yake kallon ta. Nasir ya ce, "Abu, babu komai, kawai ina kwance na ji motsi, ina fita na ga tana ƙoƙarin buɗe ƙofa da fita." Abu ya kalli ta cikin natsuwa, bai ce koyan bai ja hannunta suka nufi cikin gidan. Ya juyo yana kallon Nasir da yayi kasake a tsaye ya ce, "Ka je ka kwanta Nasir, da safe za mu yi magana." Nasiru ya shiga ɗakin sa yana mamakin abun. Amma na tsaye a tsakar gida, Abu ya shigo da Hanifa kai tsaye ɗakin sa ya nufa da ita, ita kuma sai zazzara ido take yi kamar ma bata cikin hayyacinta. Abu ya zauna da ita gefen katifa, Ammi ta zauna jikinta duk a sanyaye. Kallonsa ta yi ta ce, "Abu, wai menene? Na ji maganganu sama sama." Abu ya kalli Hanifa ba tare da ya ba wa Amma amsar ta bai ce, "Hanifa, ina yake ƙoƙarin zuwa da daren nan?" Kallonsa ta yi, wasu irin hawaye masu zafi suka zubo mata a fuska. Amma ta daka mata wata irin tsawa tana faɗin, "Ba tambayar ki ake yi ba ne." Abu da jikinsa ya gama yin sanyi ya ce, "Halima, yi mata a hankali, kar ki manta kuma dare ne yanzu." Shiru Amma ta yi, gabanta na faɗuwa, wato Hanifa fita za ta yi, to ina za ta je? Dukan su ba su da amsar sai a gurin ita Hanifar. Abu ya ce, "Hanifa, ina za ki je da dare?" Wannan karan muryarsa a kaurare take, kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Abu, mafarki na ya mutu." Amma da Abu suka kalli juna cike da mamaki suka ce, "Waye ya mutu?" Kuka ta fashe da shi ta faɗa jikin Amma tana wani irin kuka take faɗin, "Amma, na yi mafarkin ya mutu, za a je a binne shi." Amma jikinta ya soma rawa ganin yarinyar ta tana wani irin abu kamar zautacciya, ta ce, "Wa kike ganin ya mutu? An faɗa miki mafarki gaskiya ne?" Tana kuka ta ce, "Amma, wannan da gaske ne, wallahi an ce min ya mutu." Abu ya ce, "Wane ne ya mutu?" Cikin fitar hayyaci ta ce, "Abu, Khalid ne, na gan shi cikin makara, mutane sun ɗauke shi za su kai shi sabbin." Bata ƙarasa ba Amma ta yarfa mata wani irin mari wanda ya sa ta ƙwallara ƙara. Da ta san gidan ya amsa su Nasiru suka fito a gigice bakin ƙofar ɗakin suka tsaya cikin tashin hankali. Ganin irin kukan da take ne yasa Nasir shiga cikin ɗakin yana ƙoƙarin ɗago ta. Hanifa ganin yana ƙoƙarin taɓa ta ne ta fuska jikinta ta koma gefe guda tana kuka haɗe da sharɓa majina. Amma ta ci gaba da faɗa tana cewa, "Wallahi duk wata fitina taki sai dai ki yi ta ki gama. Hanifa, baki da miji sai Nasiru. Shi wancan ɗin da kika ƙwalla fure akan shi dole ki haƙura domin zuciya ta bata yi na'am da ki aure shi ba. Idan da ma mutuwa yayi to da mun huta da wannan bakin cikin da yake so ki kunsa mana." Shiru ɗakin yayi, sai sautin kukanta ne gurin yake tashi. Abu yayi gyaran murya tare da faɗin, "Halima, duk wannan maganar bata taso ba. Idan za ki yi magana ki dinga tauna kafin ki faɗe ta. Na san kuruciya ce take damun ita Hanifar, kuma ni magana a tsakanina da ita ta kare, dole babu gudu babu ja da baya aure tsakaninta da Nasiru in dai ina raye a duniya sai an yi shi, tunda na bata haƙƙinta a matsayinta ta ce ta bani wuƙa da nama, magana kuma ta wuce a guri na." Jin abin da Abu din yake cewa ne yasa Hanifa ta ƙara fashewa da kuka tana burgima a ƙasa. Hafiz ne ya shigo ɗakin a zuciya ya ɗago ta tare da ɗaga hannu zai mare ta. Abu ya riƙe hannun nasa yana girgiza masa kai yana numfarfashi ya ce, "Abu, baka ganin iskancin da take yi kamar Hanifa? Ana gaya mata magana tana wani abu. Kawai ka rabu da ni na zane mata jikinta tunda ƙoƙari take ta tona mana asiri a gari." Abu ya ce, "Hafiz, ƙyale ta, duk wannan abin da take yi mai wucewa ne, wata rana sai labari. Yawan dukan ba shi da amfani." Hafiz ya fita daga ɗakin ran saɓaci. Nasiru kuwa duk jikinsa ya yi sanyi, sai yake jin kamar ya ce da Abu ɗin shi ya haƙura kawai saboda baya son tashin hankali da abin da zai taɓa zumuncin iyayensu. Haka suka yi ta abu ɗaya har asuba. Hanifa bata daina iface iface ba. Da yawa daga cikin makotansu sun ji abin da yake faruwa gidan Sheik ɗin, sai suke tunanin ko wani abu ne ya faru. To da yake babu wani zaman lafiya sosai a tsakaninsu yasa babu wanda ya tambayi ba'asi.
Sai ƙarfe 6:30. Sai ƙarfe 6:30 sannan Hanifa ta yi sallah, idanuwanta duk sun kumbura sun yi jajir. Ita burinta kawai ta je gidansa Abubakar ta tambaye shi lafiyar Khalid. Gashi Abu ya ce kar a ƙara barin ta tafi ta makaranta ma, ya soke ta daga yau ta zauna a gida har lokacin ɗaurin aurensu da Nasiru. Amma ta ji daɗin wannan hukuncin da ya yanke. Garo ya tashi, dakta na tsaye akan shi yana duba jikinsa tare da tambayar yaya yake jin yanayin jikin nasa. Khalid ya ce baya jin wani abu sai dai rashin ƙarfin jiki. Dakta ya ci gaba da bashi shawarwari da yadda zai inganta lafiyarsa, kana ya ce duk wani abu da ran shi da gangar jikinsa yake so to yayi ƙoƙarin biya wa kanshi buƙata, wannan shine zai sa ya samu ingantacciyar lafiya kuma ya rage saka damuwa cikin zuciyarsa. Khalid duk ya ɗauki shawarar dakta domin ya riga ya gama yankewa kansa hukunci, matuƙar Shek bai bashi auren Hanifa ba sai ya haddasa masa ɓacin rai. Kamar yadda ya haddasa masa, zai yi amfani da irin son da Hanifar take masa ya rama abin da ya yi masa, tunda dai shi baya jin rarrashi da ban baki. Wannan shine abin da ya kudurta cikin zuciyarsa. Ko da daɗin nashi ya shigo ya ga jikin nasa yayi sauƙi, sai ya kwantar da hankalinsa ya zauna kusa da shi yana rarrashinsa da ya kamata ka rabu da yarinyar nan tunda ubanta baya so. Duk ga 'yan mata nan, 'ya'yan manyan masu kuɗi da 'ya'yan sarauta, duk wacce ka nuna kana so da gudu ubanta zai amince. Mai son kana wahalar da kanka gurin 'yar gidan matsiyacin mutumin da bai gaji arziki ba. Inda ya gaji arziki ba zai yi wannan jahilcin ba, arziki na bin shi yana gudu saboda bashi da rabo. Ya karasa maganar cikin tsananin jin haushin Abu. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.